Maqalu har ce ba zai iya gaya maka kiman manzon Allah ba. Wala yunalu bi kasbin wala hilatin. Darajar da annabi ya samu, ba wanda zai iya cewa to tunda annabi ya zama kaza, ni ma barin ba Allah ko zan iya zama irin annabi. La yunalu bi kasbin, darajar annabi ba a neman ta. Wala hilatin, ba wayo ba ne, dabara baya baka mukamin annabi. Illa bi takhsisil kabiril muta'ali, Allah ne yake banci manzon Allah da wannan falala, kawai zaɓin Allah ne. Min fadilatin nubuwa, na farko zaka ga manzon Allah, Allah ya bashi annabta. Allah yana cewa: "Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira." Annubuwa, Allah ya ba manzo Allah annabta na ɗaya. War risala, Allah ya ba annabi Muhammadu ar risala, aiki, saboda dukkan wani mursali annabi ne, amma ba duk annabi ba ne mursali, duk da akwai sabanin malamai akai. Yanzu kun ga annabi Adam, waye annabi? Amma wajen wa aka turo shi? Ba turo shi wajen kowa. Amma ga ɗansa annabi Nuhu, shi kuma annabi ne kuma mursali ne, an turo shi guri. To shi annabi ya haɗa biyu, bayan shi annabi ne sannan shi mursali ne. Kaga a nan manzo Allah ya tarayya da annabawa, shi annabi, su annabawa, sannan ya tarayya da mursalai, shi annabi mursali, su ma annabi mursali. Wannan duk yayi tarayya da annabawa. Wal khullati, Allah ya ba manzon Allah makami na al khulla. Al khulla ita ce soyayya wanda ake taken da ake wa annabi Ibrahim, Khalilur Rahman. Annabi Ibrahim shine Khalilur Rahman, badadin Allah. To wannan mukamin annabi Ibrahim ba shi kadai yake da shi ba, manzo Allah ma yana da shi. Alkhulla, annabi yana da wannan alkhulla din wanda manzo Allah yake cewa: "Law kuntu muttakhizan khalilan ghayra rabbi lattakhastu Ababakar." Manzo Allah ya ce da zan riki wani khalili na ba Allah ba, to da inda wanda zan riƙa, sayyidina Abubakar zan riki. Mun yana gwada maka girman sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sannan manzo Allah yana da mukamin almahabbatu, isra'u, tafiyan dare. Allah ya yi tafiyan dare da bawansa. Ayan nan: "Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu." Wannan mukamin shi kuma annabi shi kadai yake da wannan mukamin. Duk annabawa babu mai shi. Wani annabi ne ka ji labarin Allah ya ɗauke shi ya yi tafiyan dare da shi, ya ce barin kawo ka saman sammai bakwai yanda babu komai babu kowa sai Allah, ka zo mu gana? Duk annabawa ba mai mukamin Isra'i sai annabi. Wal isra'i war ru'ya, annabi ne yake da mukamin ar-ru'ya, ganin Allah. Duk halitta ba wanda ya ga Allah. La tudrikul absar, idanuwa ba sa ganin Allah, amma akwai ido ɗaya wanda ba irin sauran idanuwa ba, idan annabi. Annabi shi yake da mukamin ar-ru'ya, ya ga Allah tabaraka ta'ala. Yadda duk da an samu saɓani a tsakanin sahabbai, sai da tuna Aisha tana cewa annabi bai ga Allah ba, sai na Abdullahi bin Abbas har sai da su mai yana cewa ra'ahu, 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 yace ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi. To mu muna tafiya akan wannan babin na manzo Allah ya ga Allah. Wal qurbi, manzo Allah yana da muƙami na al qurb, kusanci. Zaka ji ana cewa manzo Allah yana faɗa, yana cewa: "Li waqtun ma Allah." Annabi ya ce ina da wani lokaci ni da Allah, la yasa'uni, la yasa'u fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Babu wani annabi mursali da ya isa ya san wannan lokacin tsakanina da Allah, ko wani mala'ika muqarrabi kamar irin mala'ika Jibril, wanda babu mala'ika irin sa alal itlaq a cikin girma. To ko shi mala'ika muqarrabi yana kasan annabi. Annabi yana da wannan muqami na alqurbu. Sannan yana da muqama na addunu, Allah ya kusanto da shi. Summa dana fatadalla, in ji alqur'ani, summa dana fatadalla. Kusanci kuma ba wai irin kusanci na guri ba fa, saboda Allah ba masa guri. Kar ka ɗauka Allah yana can sai ya matso da annabi. La la la, kusanci na muƙami sun.